Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ‘yan uwana musulmai gabaki ɗaya, especially wanda suke cikin wannan masana'antar Kannywood da waɗanda ma ba sa ciki gaba ɗaya, to ina wa kowa fatan alkhairi. Ni dai sunana Habibu Fase. So ina so ne ɗan yi ɗan wani tsokaci game da wannan abubuwan da ke faruwa a Kannywood, wato masana'antar Kannywood kenan. Eh, na ga kamar wayansu 'yan mata, wato Hadiza Gabon da ita da wannan yarinyar Amina Amal, ta fito tana dukanta, tana so ta nuna duniya cewa ita mutuniyar kirki ce. To abin da nake so ku gane shine, duk wanda yake so a ce shi mutumin kirki ne fa, to ba fa mutumin kirki ba ne. Don saboda haka mu ba mu yadda da ke mutuniyar kirki kina forcing ɗin yarinya dole sai ta faɗi maganar da ba shi kenan ba. Wannan wani irin life ne, wani irin rayuwa ne? Ya za ki ringa forcing ɗin yarinya? Kuma haka ne ke yanayin yadda kike magana kina shivering, there must be a something. Nothing is hiding under a sun. Akwai wani ƙanshin gaskiya a lamarin. Saboda haka ke ɗin nan da kike wani dukan yarinya kina so dole sai ta faɗa abun, wallahi wallahi akwai alamun tambaya a kanki. Saboda haka we don't want to know ko wani irin hali ne da ke, ko ke yan lesbian ce ko ba yan lesbian ba ce, amma bai kamata a ce ki fito ki irin wannan abun ba. It doesn't make sense. Ya bai kamata ma ki yi magana in dai ke mutuniyar kirki ce ma, to wallahi bai kamata ki yi magana ba. Saboda haka ke kuna muna ganin cewa ku duka 'yan ƙungiya ɗaya ne, so ba wani zancen wani ɓoye-ɓoye, ba wani tonan siriri. Yanzu gashi nan asirin ki ya tonu, kina nuna cewa duniya ke mutuniyar kirki ce. So yanzu mun gane ko ke wace ce. 'Yan mata nawa ne muka sani wanda duk harkokinsu ne haka, shaye-shaye da lesbian da komai? Mu mun sani da yawa, mun san ku. Saboda haka kawai muna muku fatan alkhairi. Allah ya shirye ku, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. Don nobody perfect, nobody wanda zai ce shi 100% ne. So Allah Ubangiji ya shirya, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara game da abin da muka sa gaba na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.